Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku cikin shirinmu na Ladies Talk. A yau ina ɗauke muku ne da amfanin ganyen gwaiba. Kashi ɗaya daga amfanin da ganyen gwaiba yake yi ta wajen samun haihuwa. Akwai mata da yawa wanda ga yaran ana so, ana son a samu zuri'a, amma kuma ina, abu ya gagara, an nemi maganin, an yi na Turawan, an kashe kuɗi da yawa, Allah bai ba da sa'a an dace ba. Za ka ga mutum shekara 2, shekara 3, shekara 4 or even more than that, amma shiru kake ji. Wata ma sai ta ce maka ko ɓarin wata ba su taɓa yi ba. To insha Allahu Rabbi, wannan maganin ingantacciyar magani ce wurin samar da zuri'a da yardar Ubangiji. Shi dai ganyen gwaiba ana sarrafa shi ne ta wajen dafa shi, kuma ya ake amfani da shi, wane kuma lokaci ya kamata a yi amfani da shi. Ana amfani da shi ne lokacin da mace take period, sanda mace take menstruation, al'ada kenan, sanda take jinin al'ada, lokacin ne za ta yi amfani da wannan ganye na gwaiba ɗin. Za ki sa a tsinko miki shi a bishiya, sa'annan ki wanke shi, sai ki samu tukunya ki zuba. Ki zuba ruwan da zai kai miki kwana 4 kina amfani da shi. Shi wannan ruwan gwaiban sai ki zuba shi, ki dafa shi da ruwa isasshe wanda zai kai miki kwana 4 kina amfani da shi. Kuma so samu a ce in za ki samu ganyen nan, a samo miki ta tsohuwar bishiyar da ta daɗe. Sabuwar ma tana yi, amma so samu dai ki samu tsohuwar bishiyar da ta daɗe. So ranar da kika fara menstruation, ranar ne za ki fara amfani da wannan ruwan. Za ki iya maida ruwan ya zama kamar ruwan shanki har tsawon kwana 4. Za kuma ki iya dinga shan kofi ɗaɗɗaya, safe ɗaya, rana ɗaya, dare ɗaya. Shi wannan ruwan ganyen gwaiba, amfanin shi shine yana wanke dattin da ke cikin cikin mahaifar mace. Sannan yana buɗe ƙofofin mahaifa ta yadda za ta samu samuwar haihuwa. Ta iya yiwuwa datti ya miki yawa a cikin mahaifa. Sannan kuma ta iya yiwuwa ƙofar mahaifanki a kulle take. So kin ga babu yanda za a yi sperm ya shiga jikinki da za ki iya samun yiwuwar haihuwa. So wannan yana buɗe ƙofofin haihuwa, yana buɗe ƙofofin mahaifa, yana wanke dattin da ke ciki sosai sosai. Ki jarraba shi, insha Allahu za a dace. Idan da rabo, in kina da rabo kusa, za ki iya samu kina immediate kina gama amfani da shi, kina wankan period ɗinki, sai ki ga Allah ya kawo rabo. Ƙila ma ba ma ki sake amfani da shi ba. So in ma hakan bai yi a farkon ba, ki yi ƙoƙari ki jarraba shi ki yi. Insha Allahu za ki dace kuma za ki ba da labari. Sannan ki yi ƙoƙari idan kin samu karɓuwa, abun nan ya amshe ki, masu matsaloli irin ki, masu lalurori da kike da shi, masu irin damuwan da kike ciki, ki taimaka wajen ke ma kin ba da gudunmawanki na ganin kin ba su wannan tsaraba ta ganyen gwaiba. Ka aikata alkhairi kuma ka yi aiki da shi. Sannan in kuma namiji ne kake sauraro, idan kana da fama da wannan matsala, matarka tana da fama da wannan matsala, ka yi ƙoƙari ka sanar mata, ko kuma in ce ka nemo mata, sannan ka faɗa mata yadda za ta yi amfani da shi. Assalamu alaikum.